Albishirinku, fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Sun sauya, mutanen cikin unguwa sai gutsiri tsoma suke yi. Wannan ya ce wancan, wancan ya ce wannan. Duk kuma daga ɓangaren ta gaba ɗaya ina ta ganin wasu canje-canje ba kamar yadda na saba gani ba. Gaba ɗaya ni ina ta fuskantar barazana dangane da wannan yarinyar wallahi.
A'a, to kamar yaya?
Hankali na hankali na ke kwanciya. To gashi nan abu dai ni na rasa makamansa wani iri.
Ka san ni? Ka san cewa Alawiya na son ka. Abin da baka gane ba shine iyayenta ne fa kawai ba sa ƙaunar ka.
Amma ke ya ga kika san da haka?
Ma dai kenan. Tabbas ni yarinya ce, amma na san irin haka tana yawan faruwa. Musamman idan aka haɗu da iyaye masu son abin duniya. Idan suka ga irin ku waɗanda ba ku da na yi sun je wajen 'ya'yansu, dole a dinga samun irin wannan matsalar.
To kuma rashin abin yi ba ɗan kwanaki kaɗan ya rage ba, tunda Allah na tuba mutum ya riga ya gama karatun nan kuma aiki mutum zai samu kuma zai murmure yayi. Kuma da abin su dai rashin haƙuri ne da hanzari, amma in ba haka ba me a ciki?
Ni dai abin da zan gaya maka, shawaran da zan baka kawai ka ci gaba da addu'a. Shi ne kawai zai fitar da kai a cikin wannan halin da kake ciki.
Addu'a kan muna kan yi, muna ta yi, in dai addu'a ce. Tunda addu'a ce ta sa muka kammala karatun nan da muka kammala yanzu, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Da haka muna ta yi.
Sai dai a dage da addu'a.
Ni bari in tashi in tafi.
Ina zuwa za a tafi sana'ar kenan.
Idan dai kallon bal kike nufi, to ba kallon bal ba saboda matata ta hana ni kallon bal.
To, kai har wata mata ce da kai?
Me na faɗa miki? Ba na faɗa miki duk lokacin da wannan yaron ya zo kanki kuma sauraron sa ba? Shine kuka dawo nan kuka zauna ko? Ba na buƙatar gaisuwarka. Shashancin banza, shashancin wuri. A haka za ka auri yarinya? Ba ka da abin yi? Ai ko ka yi tanadin wani abu, to ka yi tanadin wani abin da za ka riƙe mata. Tukunna. Daga yau sai yau ina jan hankalinka kan na ƙara ganin ka nan ƙofar gida. Idan na kuma ganin ka kai da yarinyar nan, to duk abin da ne maka kai ka janwa kanka, bace min da gani. Ke kuma tabi ki shiga cikin gida, tabi gida!
Ka da lafiya. Amma dai Da wuri za ka dawo ko?
Insha Allah, dan ban yi fita ba dan dai na alƙawari ne ana jira. Da wuri zan dawo insha Allah.
To na ji, me za ka taho min da shi?
To me yake so?
Ai kai nake tambaya ko?
Haka ne. Na fi kowa sanin me yake so. Zan tawo miki da shi.
To shi kenan. Abban Habib, na manta. Mahadi ne ya zo min da wata magana mai matuƙar muhimmanci akan maganar neman aurensa. Shi ne na ce to zan maka magana, ya kamata a ce ka yi wani abu a kai.
Eh. To, ke kuma ka ce me?
Na ce zan gaya maka.
Amma gaskiya ba zai yiwu in je in sa baki a kan maganar da zan zo daga baya ina jin kunya ba. Kin san waye shi? Kin san waye ma? Yaro ne ƙarami wanda abinci ma mu muke ciyar da shi. To yaushe kuma za mu ce za mu je mu sa baki a maganar auren shi?
Haba Abban Hamid, bai kamata a ce ka faɗi haka ba. Kai da za ka goya masa baya a kai, amma ya za a yi ka dinga karya mai gwiwa haka?
To za mu goya masa baya, ke za ki ciyar da shi?
Ai bai dace ba. Allah ne zai ciyar da shi.
Ya dai kamata ya je ya a bari tukuna ya nemi abin da zai riƙe kansa, ya dogara da kansa, ya aure, ya ciyar da matarsa, ya riƙe matarsa. Amma mu ni gaskiya ba zan je in sa baki na abin da zan ji kunya ba daga baya. Sai na dawo.
A dawo lafiya.
Thank you.
Batun abin da yake damuna guda ɗaya ne. Tun lokacin da muka gama karatu sai na yi tunanin cewar tunda an kammala karatu ya kamata mutum ya zo ya samu wacce yake fara magana aure, ko ba haka ba?
Haka ne.
To wallahi na samu wata, amma yanzu ƙalubale nake ta fuskanta. Na rasa yadda zan ɓullo wannan al'amarin saboda gaba ɗaya lissafi na ya tashi, ni kuma har a cikin raina ina son ta.
To, wasu irin ƙalubale ne?
To sun ƙi su aminta da ni, suna maganar ko banda aikin yi, waye da sauransu.
Kai ma fa da laifinka. A situation ɗin da kake, ba za ka iya providing ma kanka 10,000 naira ko 5,000 naira ba.
Eh. Haka ne, amma kuma tunda an gama karatu kuma ana neman aiki, insha Allah za a dace. Ai bai kamata su zama suna da sauri a al'amuransu, ko ba haka ba?
Eh, amma ai komai a hankali a hankali ake yi.
Shikenan, ni ma zan ci gaba da bi a hankali din.
To shi kenan.
Wallahi da ba a yi mana komai ba. Malam, har an fito?
Na fito, zan fita.
To amma kuma na ga za ka fita. Kuma ka ba mu kuɗin cefane ba malam, kuma ga rana ta take 12 rana ta yi.
Abin da nake so da ke, ni yanzu idan kin gama ɗumame, ki ba wa a yarinya nan ta kamu.
Kana maganar ɗumame, ni fa ce maka nake na kasa kai za ka fita kuma ka ba mu kuɗin cefane ba, kuma ka duba rana ta take 12 ta wuce baka ba kuɗin za mu ɗora abinci ba. Ɗumame ai an gama shi.
To tun da wannan ƙadamin kike so a yi magana a kansa, abin da nake so ki gane, kin gani nan gaba ɗaya da kike gani na? Ko kwabo ba ni da shi, ko sisi ba na magani, balantana ƙwandala.
To a gaskiyar magana ni dai na gaji da ranta kuɗi. Na ranta ma kuɗi ba biya na ake ba. Kullum sai ka ce na ranta ma kuɗi a yi girki, a yi cefane, a yi girki, kuma idan na ranta ba ka biya na. Gaskiya ni na gaji da wani al'amarin.
To shikenan, tunda Allah ya jarrabe ni akan wani yanayi, sai a yi haƙuri, a yi mun uzuri. Zan fita nema, in Allah ya kawo duk wata matsala sai a warware ta. Kuma ji nake ke mai rufa mun asiri ce.
Haka ne.
To me zai sa ki faɗi wannan magana?
To shikenan, a dawo lafiya.
To zuwa maka ka gaya masa, wallahi tallahi idan bai fita daga harkar yarinyar nan ba, wallahi zai ja muku bala'i a gidan ku mara iyaka. Kuma ba wani ɗaure mai gindi ba, kai ne ka ɗaure mai gindi. Ki zama ɗan iska.
To yanzu da subhanallah.
Ni nake raka shi?
Kai ne.
Ka ganin mu tare a wurinta?
To ba kana bai abu ci kana bai sha ba, ba dole iskanci ba.
To ko dabba ka daure ya ka ba ta ci da sha ko?
To ka kai makaranta allo a sa masa sarƙa.
Saboda me?
Saboda ishashu ne mu.
Saboda yana soyayya?
A kai ka daure magindi kenan.
Shi ne abin da ke ga maka.
To mu tarari ne, mu tarari ne, mu criminal ne. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya gane kuransa. Ka da san kuma billahi allazi gidan nan naka sai mun siye shi. Kuma wallahi di har inda kai harka kasuwanci sai mun bata maka zo. Ba mu da mutunci, ba mu da imani.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Subhanallah.
Ehe.
Wato abin da ke tafa da ku kenan.
Eh.
Eh, kawai ka bi ka gaya masa.
Abin da ke tafa da ku.
An faɗa ma duk abin da za ka yi.
Eh, ka gaya masa ya fita daga harkar Alhaji Haidar kawai.
Gwamnati.
Ehe.
Ayi haƙuri.
Ai haƙuri.
Ba za a yi ba.
Kai na ga ka fi fuskanta ta.
Kai, bari ni ne mara mutunci ma wallahi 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 na fi shi zafi.
Kai za ka fi fuskanta ta. A, kai za ka fi fuskanta ta.
Shi yake zuga ni.
Wallahi kuwa.
Ya fi ni rashin imani da tausayin mu.
Wallahi wallahi tallahi.
Ka kama kafar wala.
Bari kawai ka gaya masa ba shi babu ita.
To ayi haƙuri.
Wallahi in baka bi gidan sai fa ƙarfin ka. Tun da rashin mutunci ne abin.
Shikenan, ayi haƙuri. Ayi haƙuri.
Kai ka ɗora magindi. Marasa mutunci.
Kai
Kuna zaune a banza a rasa mai ga muku magana ku.
a komai ayi haƙuri. Zainab! Zainab!
Lafiya?
Ba ki ji ba? Ba kya ji? Ba ki ji abin da shashashen nan suke mun ba ƙofa gida? Shi ne yasa nake gaya miki. Ki fita a harkar maganar auren Mahadi da wani yariya. Saboda gudun abin da shi sa nake gaya miki ni ba na son abin da zai jawo magana. So you better stay out from this matter.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba za hakura ba.
Allah ya huci zuciyarka. Na san ba ka ɗaya daga cikin irin mazan da irin waɗannan mutanen za su zo suna faɗa musu magana har ransu ya zo yana ɓaci.
Har cewa suke za su sa sai gidana in tashi in bar musu unguwar.
To,
Ko ba ki ji ba? Da Allah ki fita a harkar auren magana auren kuma ko ba mu haɗu da shi ba da Allah idan ya dawo just ki gaya masa. Ki gaya masa. Ya fita a harkar yarinyar nan idan kuma yaki zai bar gidan nan. Gidana ne.
me ya zafi haka?
Ya yi zafi.
To Allah ya huci zuciya.
An ƙi haƙura. An ƙi haƙura da.
Assalamu alaikum. Ni fa gaskiya anti wannan abun ya fara isa. Wai me haka? Fi sabilillahi. Ta za mutum ya zauna kawai a ringa masa kwana-kwana ana masa yawo da hankali akan wannan yarinyar?
Kaga dakata. Na gaya maka wannan yarinyar da kake gani wallahi ba su baka aurenta ba. Akan me za su baka aurenta? Suna kallon ka ci ma zaune, baka da komai baka da na yi. A haka za su ɗauki auren su baka? To tsaya da gaya maka. Yayan ma da nemi shi magana, wallahi cewa yayi ba zai sa bakin shi a cikin wannan magana ba. Don haka kama cire ranka.
Oke, ci ma zaune kike faɗa, ni kike kira da ci ma zaune. Bayan an gama cin amfanin mu a baya, ai gaba ta fi baya yawa wallahi tallahi. Kuma wannan ai ɓoye ɓoye kuke mu. Ku fito fili ku gaya min cewar ba za ku yi min auren nan ba. In dai Alawiya ce, ni na rabu da ita, kuma ba zan sake kula ta ba, kuma aiki bana buƙatar kowa ya taimaka min, ni zan je in nemo aiki da kaina.
Mu ne muke shiryawa ma?
Ina jin ka, Abba.
Ni ina da yaƙinin zan same shi a nan gidan. Shi sa ce bari in fara zuwa tana. Saboda abin ne ya zama kamar rashin hankali da rashin tunani.
To ai Alhaji Abba, rabban da Mahadi ya shigo wannan gidan akalla a ƙasar yau kwana 4 kenan ko ma ya gota. Sa'ilin nan idan ma na kira shi ta waya, wayar ta shiga baki ɗaya ba ta tafiya. Ni ya cike nake ina lafiya, me yake faruwa? Rashin ganin sa. Kuma abun yana ɗaure min kai. Ya aka yi yau a ce Mahadi ya iya kwana 4 ba a gan shi a cikin wannan gidan ba, kuma wayarsa gaba ki ɗaya ba tafiya? Ina da kiran ne kaina zan kira ka in tambaye ka in ce wai me yake faruwa ne? Da na ganka ma na ɗauka zan gan ku tare da shi.
Na, kai ka san magana da ya ɗauko, kuma ka san ba zan yarda da wannan shiriritan ba.
Don ita ma mai ɗaki na ta buga ta buga na ce a'a. To ta yaya ba aiki, babu sana'a, shi bai tsaya ya ma tsaya ya kammala ma karatu gaba ɗaya tukuna. Sannan ya ɗauko aure. To ya bari ya kammala karatun mu na mu ga me ya kamata mu ɗora shi, wace turba ya kamata mu ɗora shi. Kuma kai ma kuma kana zo kana biye masa, kai ma kana cewa maganar aure abin nan a masa wani.
Abba, ka fahimci wani abu ɗaya. Alhaji Abba, shi fa aure wani abu ne wanda yake yanayi ne yake kawowa wanda idan saurayi yana ganin ya balaga ya kai munzalin da yake so ya zauna da ƴa mace, akan ba shi wannan damar. Amma damar ba ta yiwuwa, dole sai kana da sana'ar yi wacce za ka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa ita wacce ka ɗauko ka kawo take zauna a ƙarshen ka asiri. Ba wai kawai kai auren ba ne matsala, a'a, menene abin da kake yi wanda za ka rufa wa kanka asiri da shi?
Oh, ya auro ta ya zo shi ma yana ce da shi ba gama ba, sai kuma ya ƙara kawo wata. In bai shigo gida sai ya ce ina abinci na, a ce gashi na a falo ko kuma a bari a ɗauko ma a kicin. To ita ma in ta zo cewa za ta ina abinci na, ita ma a ce mata duba ga abincin kicin ko kuma duba kicin.
Abin da nake so da kai Alhaji Abba, ka fahimci cewa yanzu kana cikin wani tsaka mai wuya ne kamar yadda ni ma nake tsaka mai wuya saboda ba mu san a ina yake ba. Yanzu ƙoƙarin mu ma yaya ina yake, a cikin wannan halin yake. Burin mu shine yanzu a nemo shi a zauna da shi. Idan an zauna da shi a duba a ga mai yiwuwar yaya za a canja aƙidar akalarsa. Idan har ya dage akan auren muka ga abin mai yiwuwa ne. Kai ɗin nan Allah ya kuma maka asiri, daidai gwargwado. Za ka iya ɗaukar nauyinsa kuma za ka iya taimaka masa. Ko ba ka ba shi?
Haka ne mai gida, kuma Alhaji abin da na gani kenan.
Duk abin da ba zai yi ba to ba zai yi ba. Idan har Mahadi yana son ya yi aure to ya jira lokaci.
Khadija, me zai hana ki ɗan leƙa ki shige ɗan dattawan nan? Ko kwana biyu ba ki biyo ba.
Yau kuma in je gida? A ni ba inda za ni.
Amma da abinki Khadija, ni ma ba za ga nake jin ga dattawa na. Ke dan me isa ba zan ga miki je ki ga da su ba? Ke ba ki da ki gaishe su ki samu albarka. Ko?
Anya ko ba wani abu a ƙasa?
Ba.
Dan ban yarda da kai ba fa.
Khadija kenan ba komai. Ba ce ai magana ta gaskiya wanda duk yake son ta na gaskiya. In yana wani abin arziki ya ga dan uwan zai ga abin arziki za ki ji Khadija da ki ga tsofaffin nan ki dawo. Ki ji me a ciki. Ba komai ke da ni.
Wallahi, wallahi na fita na da na tayar da gidan da wata mace sai na kore gidan nan, sai na babbaka mai wuta. Kuma ka san asirinka ne zai tono.
Haka ne, amma ai gidanki ne. Wanda kake ne. Amma in ki wuce mace ce ba ko wata mace a gabana da yake ta wuce ke. Ba ko wanda nake takama da wuce ki. Kawai daga take in da iyayen nan fa nuna ba na son ki tafi gida ka haushi na ba za ki ji. Haba Khadija. Yake gaishe su. Amma kuɗin adaidaita, kuɗin adaidaita ne.
Me zan yi da wannan?
Ba kin ɗauko ATM card ɗin ki zo miki transfer 50,000 sai ki siyayya ki ajiye.
Ba ne da makami ibada ne, ni na tafi.
To Khadija, kai ki daɗe fa.
No, na.
Kin ji ko?
Na.
Ha? Na samu na sakatan wala ne kafin na da ni.
Yanzu akan wannan abu shi ne faru?
Wallahi wannan shine dalilin da ya sa ka ji na ta bibiyar wannan magana ta maka magana. Mutanen suka zo suka yi turke na a ƙofar gida, ɗaya nan ɗaya nan ɗaya har da kawo min duka. Eh? Wai gaya wa ɗan uwana ya fita a harkar yarinyar nan tasu ce su suke so, shi babban ɗan iska na unguwar shi yake neman yarinyar. Ƴan gargajiyar unguwar ne kuma ga kuɗi a hannunsu cewa suke za su tashe ni ma unguwar, za su sai gidan, za a sai da gidan, za a tashe ni a unguwar. Hankali na tashe.
Alhaji Abba, wannan nake so wannan abu kamar shi zan nemi yaron nan, zan nemi Mahadi a yau ɗin nan. A yau ɗin nan zan nemi Mahadi, za mu zauna da Mahadi, za mu zauna da Mahadi, zan kuma gaya masa ra'ayina da kuma abin da nake buƙata. A yau ɗin nan zan gaya Mahadi idan har na ƙara ganin sa ya haɗa dangantakar alaƙa da wani yarinyar ma, to fa za mu raba kafar wando da shi ne, kama hanyar su kama namu, domin ba za a wulaƙanta mu a wulaƙanta zuriya ba.
Nan gaba yana ga hauro gidana ma za su yi.
Alhaji Abba, wannan kaka da Ina mai tabbatar maka da cewa tunda abun ya kai ga haka, to dole ne mu ɗau matakin da za mu bi dan mu ga mun kare mutuncin ka da 'yancin ka.
Wallahi za su iya haurowa.
Wannan musulmi ne.
Gaskiya, gaskiya ne. Gaskiya ya kamata.
Ye? To Mahadi abin nashi kuma yana neman ya kawo matsala.
Wallahi.
Zo mu shiga ciki.
Umma,
Na'am.
Umma, ina tunanin duk abin da Abba yake tunani. Wallahi Umma, ba haka ba ne. Umma, Mahadi ya yi karatu daidai gwargwado kuma aiki yake nema Umma.
Ye, lalle yan nan. To idan ni ce na haife ki, insha Allah ba za ki auri Mati ba. Yaron da ba shi da sana'ar yi, ba shi da abin yi, eh? In ban da fitina da neman rigima, ta ya zai rakito aure a kanza?
Umma, ba ina nufin jayayya da ku ba ne Umma. Umma, kun manta arziki fa Allah ne ke yi. Kuma ba wanda ya san me gobe zai haifar Umma. Kuma dan Allah ku duba dan Allah.
Eh, lalle zamani ya lalace. Yanzu ki dubi tsabar idona. Ki ce arziki da samun Allah ne. To tun kan haife ki na san haka. Kuma ce miki aka yi Musa ta muke ba mu da arziki? Eh? To tun kafin a haife ki a haifi Madi, mahaifinki ake kiransa malami. Kin san gidanku daman da iliminsa, ba shi zai nuna mana ilimi ba.
Allah ya huci zuciyarki Umma, wallahi ba haka nake nufi ba. Ban yi furucin nan domin ya ɓata miki rai ba Umma. Umma, na san haka Umma, tarbiyyar da kuka koya min kenan. Arziki da ma haka yake Umma. Neman ilimi haka yake, kogi ne. Dan Allah dai Umma ki dan Allah ki taimaka ki duba Umma, ke kika san ciwon ƴa mace. Umma, ki taimaka min dan Allah ki min magana.
Lafiya lau. Na gajiya. Lafiya. Baki muka yi? Gashi kuma kin zo mata gidan mata. Ma ina shirin fita.
Haka ne, wallahi.
Daga ina?
Eh wallahi, na zo neman
Ko ke ce yarinyar da Mahadi yake magana yana nema?
Ni ce.
Ko da baki zo nan ba, na yi niyyar ina fita in biya inda ke. In je in same ki. Ne in maki magana. Abin da nake so ya gane. Shi fa Mahadi yaro. Mahadi yaro ne. Har yanzu bai san me yake mai ciwo ba. Har yanzu a ƙarƙashi na yake shi kansa, shi har yanzu ni nake ciyar da shi. Komai nashi a ƙarƙashi na yake. Baya sana'a komai. Me yasa ba za ki taimaka kanki ki je ki samu wanda zai iya riƙe ki ba? Mai sana'a, mai aiki wanda zai iya wadata ki. Na so yanzu in sami ki miki wannan magana. Please.
Haka ne yaya. Mahadi ya faɗa min komai kuma duk na sani yaya, amma haka nake son sa. Saboda insha Allah ai wata rana sai labari. Haka nake son shi yaya.
Ba zan baki shawara haka ba. Dan hakan cutuwa ne a gare ki. Abin da ya fi kamata ki samu wanda zai kula da ke ɗin. Ko ke baki gaya masa ba, ni zan hana shi. Na ma hana shi. Kuma zan ƙara zama da shi zan hana shi. Please. Ki fita a hanyarsa. Ki fita a hanyarsa. Ki je ki zauna ki tunani ki samu ki ga waye dace ki mu'amala da shi ba wannan yaron ba. No, Mahadi yake. Har yanzu ciyar da shi ake. Yaushe zai za a kawo wani maganan aure? Shashancin banza shashancin.
Shi kenan.
Ni zan gaya masa, in ma ba ki gaya masa ba zan gaya masa. A sauka lafiya.
Amma ganin nan kawai da na miki ya tabbatar min da cewa akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninki da Mahadi. Amma Alawiya, ya kamata ki sa wannan a ranki. Ki sani cewa Mahadi ba shi da wani abu da zai iya auren ki saboda ba shi da komai. Don komai yi mishi ake a cikin gidan nan, daidai da abincin da zai ci, sai an ɗauka an ba shi a cikin gidan nan. Kin ga kuwa Mahadi ba shi da wani abu da zai iya auren ki.
Ban ƙi ku ba. Amma kuna manta cewa da arziki da mutuwa duk na Allah ne. Kuma shi Allah shi ke yin komai. Arziki tsuntsu ne. Yakan iya tashi daga kan wannan ya koma kan wancan. To don haka ba za a iya fidda ran zai yi arziki ko kuma ba zai yi ba.
Haka ne, mu ma kuma mun san da haka. Amma abin da nake so ki gane shi ne, ki sani fa Mahadi yanzu ko cewa kike za ki aure shi, ba shi da kuɗin da zai iya auren ki, ba shi da inda zai ajiye ki, ballantana kuma a zo kan abincin da zai dinga ciyar da ki, ba shi da wannan. To ta ya kike tunanin aure zai kasance a haka? Shi yasa na baki wannan shawarar, idan za ku haƙura da wannan soyayyar taku, ya kamata a ce kun haƙura. Don gaskiya Mahadi ba shi da wani abu da zai iya yin aure a halin da ake ciki a yanzu.
Faiza.
Yaron nan gaskiya ya kamata a sama masa abin da zai sama mishi aiki da zai dogara da kansa yi.
Ba wai na ƙi ta maganar ki ba ne Faiza, ki fahimci wani abu ɗaya. Yaran zamani sun canja gaba ki ɗaya. Wai a ce an samo maka aiki, wai a ce wai kai lalle dan ka je ka yi karatu ka yi digiri a kanka ba za ka iya aikin da za ka iya amfani da in ka samu 300 ko 500 za ka amfana ka ce ka gode wa Allah ba, sai kai lalle ka sa ido akan aikin da gwamnati kawai shi za ta baka wanda za ta ɗauke ka albashi, sai lalle shi, ai ba sai lalle shi ba.
Haka ne Alhaji.
Ayyuka ga suna suna da yawa wanda za ka iya yi ba sai lalle aikin gwamnati ba.
Gaskiya ne.
Bai kamata ka sa kanka dogon buri ba ka ce sai lalle gwamnati kawai za ta ci da kai.
Haka ne, gaskiya ne.
Wannan ba gina ba ne.
Haka ne, maganar ka gaskiya ne, kai ma ka kawo hujja, amma ka san yanzu dan boko idan ya goge abokan nan dole fa sai wannan aikin sa ku gane. A gaskiya ni dai abin da na gani ka duba dai ka gani.
Za mu ga abin da ya kamata yi.
Ni ma dai abin da na gani ka duba dai ka gani gaskiya ware dogara da kansa ya fi.
Mahadi, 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 aure. Shin ba kya jin magana, ba kya ji abin da nake gaya miki? Me yasa koyaushe kin fi so rinka maimaita miki magana? Me kike nufi? Kina so mutunci na ya zube a idan mutane? Manyan mutane, dattawa, mutanen unguwa suna ganin da mutunci. Kina so ya zube a daina gani na da mutunci? Ki shiga hankalinki. Ba na so ki ƙara ɓata mare. Wannan magana ita take ɓata mare.
To shi kenan, Allah ya huci zuciyarka. Tunda baka so na ƙare ma magana, insha Allah ba zan ƙare maka ba. Allah ya baka haƙurin ƙara yi ba. Allah ya baka haƙuri.
Ba za a haƙura ba.
Abin da nake so da ke, kina ji na? Ki auri Alhaji. Ba don komai ba. Aurensa zai zama cewa in kika aure shi kin huta. Waɗansu matsaloli duk ba za ki same su ba.
Abba, wallahi ina tunanin ka ji maganar nan da ake ta faɗi a gari, Abba. Abba, mutumin nan ciwo ne da shi, Abba.
Ciwo?
Layi magana duk ya baza garin nan, Abba, ciwo ne da mutumin nan. Kuma Abba, matsayinka na yadda kake so. Ina wani abin duniya, Abba, ai ba za ka kai ni inda zan wulaƙanta ba ko?
Alawiya, daina kuka.
Na'am Abba.
Yanzu ina Mahadi yake?
Abba, Mahadi baya nan. Mahadi baya nan, Abba. Tun da waɗannan maganganu suka yi yawa. Kai ga alamun ba zai same ni ba. Mahadi ya tattara ya bar garin nan, ba a san inda Mahadi yake ba, Abba.
To shikenan, share hawayenki. Alawiya, na fahimci na yi kuskure game da tilasta maki sai kin aure Alhaji. Amma tun da wannan abu ya fito a haka, ki yi haƙuri. Ni ma na bar magana. Kina ji ko? Kwantar da hankali. Za mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu mafita.
Allah ya saka maka da gidan aljanna.